على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد الذي أرسله الله رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضي الله عن السادات التابعين والعلماء العاملين. اللهم اجعل قصدنا موافقا لما تشاء وترضى يا رب العالمين. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a, 10 ga watan 1 a miladiya shekara 2025, wanda ya dace da 10 ga watan 7, hijiran ma'aiki alaihi salatu wassalamu shekara 1446. Muna cikin littafin mu na Umdatul Ahkam. Yau cikin yaddan Allah da kaddarawarsa za mu tashi farkon babin nan na babu fadlu salati jama'ati wa wujubiha. A sati biyu da ya gabata, satin can mun yi tafiya, ba mu samu mun gudanar da karatu ba. Mun fara karatu a cikin babu sala, kitabu sala, babul mawaqit, muka kare wannan babi. Yau kuma insha Allah cikin kaddarawar Ubangiji za mu tashi farkon babu fadli salatul jama'ati wa wujubiha, wato babin da yake karanta da mu farlan sallah ma'al jama'a wa wujubiha, da wajabcin haka. In an ce as-salatu ma'al jama'a shine sallah tare da liman. Tare da cewa shi Bahaushe bai san wannan kalmar ba, abinda Bahaushe yake cewa sallar jam'i, kuma sallar jam'i ita ma sunanta daban a wajen malumma. Idan ka ji malami ya ce sallar jam'i, ba a cika son musulmi ya yi sallar jam'i ba, saboda sallar jam'i shine baka yi asbahi ba, baka yi azhar ba, baka yi la'asar ba, baka yi magriba ba, sai dare yayi baka yi isha'i ba, sannan sai ka hada su ka yi su lokaci ɗaya. Kaga ita ce sallar jam'i go? To kaga wannan ai duk musulmin kirki baya so ya ringa irin wannan sallar in dai ba da laruri ba. Amma Bahaushe ita ya sani da sallar jam'i ba, ita ya sani da sallar jam'i ba. Abinda Bahaushe yake ce sallar jam'i ita ce salatul jama'ati a shari'ance. Salatul jama'a shine sallar da ake haɗuwa da liman da mamu, ita ce salatul jama'ati, ita ce sallar da kowane musulmi yake fatan ya dawwama a kanta. Ina fatan mun gane. To irin wannan sallah wacce ake tare da imam da mamu, wannan babin zai karanta da mu ita da kuma wajabcinta. Hadisi na farko a wannan babin shine hadisi na 58 a cikin littafin gaba ɗaya. An Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, an karɓo hadisi daga Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masu yadda su duka. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce, salatul jama'ati afdalu min salatil fazzi bi 27 daraja. Sayyidina Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masu yadda su biyu ɗin dukka, yace lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, salatul jama'ati, sallah tare da liman, ko mu ba Hausa labari mu ce sallar jam'i a wajen Bahaushe, amma sallar jam'i a wajen malamai ita ce wacce na faɗa. To salatul jama'ati shine sallah tare da liman cikin jama'a a masallaci ratibi wanda yake da liman muayyane. Irin wannan sallah din cikin jama'a, annabi ya ce afdalu min salatil fadhi, ita ce tafi falala fiye da sallar mutum ɗaya wanda zai zo ya sallah shi kaɗai, ko a masallacin ratibi ne, in dai bai samu jama'a ba yayi tasa shi kaɗai. Ya ce to sallar jama'a wacce aka yi ta a ƙarƙashin limami da mamu ita ce tafi falala akan waccan sallah da mutum ɗaya shi kaɗai da daraja 27. Daraja 27 sallar jama'a tafi biti salatul fazzi. Kaga ashe mutumin da yake sallah shi kadai a duniya a cikin musulmai yana daga cikin asararrun musulmai, wanda dukkanin salloli ba zai samu yayi su ma'al jama'ati ba. In ana lissafa musulmai wanda suke yin asara a kullum, ka sa sunansa bai tsallake ba, saboda asarar daraja 27 ba karamar asara ba ce ba. An fifice ta daraja da daraja 27. Wai in ta karɓu ma, sai in ta karɓu, sai ka iya tsarki, Sai ka iya alwala, sai ka iya Fatiha, sai ka iya sura, sai ka iya ruku'u, sai ka iya dagowa, sai ka iya sujuda, ka iya dagowa, ka iya dukkan kiyaye arkanin sallah. Sai ka yi irin wannan sallah sannan aka fika da daraja 27. Ina irin sallar nan ya faki kuma bai halarci jama'a ba, kuma ya zo ya ce shi kaɗai zai yi, kuma babu natsuwa a ruku'u, babu natsuwa a tsayuwa, babu natsuwa a sujuda, babu natsuwa a cikin karatu. Ita ma Fatihar ba a iya ta ba. Kai a irin Fatihar wasu bayan Allah ma idan mutum ya sallah shi kaɗai ba shi da sallah. Da yawa za ka ji an yi sallah wani ya tashi yana ciko irin raka'o'in da suka bar shi. Idan ka ji Fatiha tasa kwata-kwata bai taɓa karanta Fatiha ba. Abubuwan da ake kakkamtsawa a ciki ba Fatiha ba ce wannan. Babu wata aya ɗaya a cikin ayoyi bakwai na suratul Fatiha wacce mutum zai kawo. Tun daga alhamdulillah rabbi na alamina, haka suke faɗa, muna jin su wasu su gairin mangarobe duk suna nan suna faɗa, su al'amta duk suna faɗa, idan suna ɗan muntakima duk muna jin su, ko su walallalin. To mutumin da yake karanta irin wannan Fatihar, ya za a yi sallah shi kaɗai ya ce ya yi sallah? Amma idan Allah ya taimake shi ya zama wato yulazimul jama'a ko yalzimul jama'a, yana lazimtar sallah tare da liman, to insha Allah ba haufi, albarkacin halartar tarayyar su da liman ta ɗauke mar wannan abubuwan nasa. Za ga iya mutane iyayen da dattawa za ka samu lalle su tabbatar su ba malamai ba ne ba, kuma sun tabbatar ba su iya karatu ba, amma ko kai waye sallah ba ta wuce su tare da liman, saboda sanin hatsarin da take cikin sallar mutum ɗaya. Sannan kuma sallar da mutum ɗaya zai a karɓa sai ya gama kewayewa da sanin dukkanin arkananta. Akwai rukunai, akwai wajibai. Rukuni in ya karye har abada ba wata ƙabli ko ba da take ɗora shi. In dai rukuni ka bari, to za ka ibin mace tsakanin wajibi da rukuni da farilla. Za ka iya bambance wannan a nan rukuni, ina cikin rukuni da min arkani sala, nan kuma ina cikin wajibi min wajibati sala, nan kuma ina cikin farilla min fada'ilis sala, min fara'idis sala. Za ka iya bambance wannan? Ya zamto kana iya bambance su. In an zo sunanu za ka iya bambance sunnoni, in an zo fada'ilu za ka iya bambance mustahabbai na sallah, ka iya kawo su kamar yadda suke. To ita ce in ka yi ta mai kyau irin sallar malami, ita ce aka fita daraja da 27. Ba wata jahili, ba sallar jahili ake magana ba. Sallar jahili dama kuma za mu karanta a nan gaba kaɗan, wanda ya zo ya yi sallah, manzon Allah yana masallaci ya yi sallah, ya zo suka gaisa da manzon Allah, yau ma annabi sallama, annabi ya ce ka koma kai sallah, ba kai sallah ba. Ya ƙara komawa ya sake sallah, ya dawo yau manzon Allah sallama, annabi ya amsa mana ce irji fa salli, ka koma kai sallah, ba kai sallah ba. Sai da ya haka a ƙarshe da ya ce wallahi iya iyawarsa kenan, babu wata sallah da iya yi face irin wannan wacce yi, wacce kuma annabi ya ce mar ba kai sallah ba. In har sahabi wanda ya koyi sallah a hadaran manzon Allah zai yi wata irin sallah, annabi ya ce da shi koma ka sake, ba kai sallah ba, ina kuma ga jahilin yau wanda bai taba zuwa makaranta ba, ba a taba koya mar sallah ba, ya tashi ya ga ana yi a gidansu, ya ga abokanan suna tafiya, ya bi su ru aka tafi, bai taba zuwa makaranta koyon sallah ba. Ya san dai ana yi raka'a huɗu kaza, raka'a biyu kaza, raka'a uku a kaza. Ya san in an yi sallama kaza ana kallon hagu da dama a yi sallama. Ya san an zo na ana miƙe ɗan yatsa a karkaɗa. Amma shi ba a taɓa koya mar ba da sunan na zo neman ilimin sallah. To ina ga ina sallarsa, ina labarin sallarsa lokacin da yake yin ta ita kadai? Ina labarin sallarsa lokacin da yake yin ta shi kadai mai irin wannan sallah din? Idan ka ce bai taɓa sallah ba ko rantsuwa kai baka da kafara. Babu wata gaba da ake yin ta daidai. Saboda haka duk wanda yake so ya rayu a musulunci, ya mutu a musulunci, ya tashi a cikin jama'ar musulmai, ya lazimci sallah tare da liman a masallaci, saboda gudun asarar ibada. Duk wanda yake so rayu musulmi, ya mutu musulmi, ya tashi cikin jama'ar musulmi, ya je makaranta ya koyi sallah a wajen malumma. In ba haka ba, za a yi asarar rayuwa gaba ɗaya. A cikin sha'anin sallah babu sauƙi, dan uwana. Haka duk wanda ya bar sallah saboda wani sha'anin duniya, dan asara ne. Wani ba saboda sammakon cin kasuwar ƙauye ba zai yi sallah ba, zai jira a yi sallah a masallacinsu ba, kar motar Kano ta bashi ko motar Bemari, ko ba garantin in ya je zai ci riba. Sai an fita a tsaya a sallah a hanyar. Ba zai iya zuwa masallaci ya jira liman a yi sallah ba, motar Kano za ta bashi. In an fita rana ta fito sai a tsaya a yi sallah, kowa ya tasa. Ko kuma ba zai iya jira ba, ya ce ai lokaci yayi, ya tsitsi da tasa gub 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 gub, ya tashi ya tafi tasha. In ya tafi Kanan ko ya tafi kasuwar ƙauyen, yana ƙoƙarin sarin kaya ko ƙoƙarin sai da kaya, azahar ta zo ta yi, bai samu yayi ba, yayi azahar din shi kadai. La'asar ta zo, ana ƙoƙarin tattara kaya, an ɗaure kaya, la'asar ta wuce bai sani ba, ya tasa shi kadai. Musulmin ɗan kasuwa ba nake magana. Amma sha'a shan ai sai ya dawo gida zai haɗa biyar ɗin yayi. Magariba ta mar a tasha ana lodi, sai an gama lodi ya ƙoƙari ya je fatalcal alwala ya zo ya tasa shi kadai. Isha'i kuma sai ya zo gida lokacin duk gari an gama sallah. Da yawa yawan yan kasuwa haka ne, da yawa yawa jama'a haka ne. Kuma yanzu a cikin yan kasuwa akwai wanda yake yin asubanci, zai tsuguna bakin kasuwa yana jira a buɗe shago. Kasuwar nan ƙarfe nawa ake buɗewa? 8 ne? 9:30 ake buɗe ta ko? Wallahi akwai masu tafiya kasuwa tun ƙarfe 6. A can za su ji America, a can za su ji BBC, su zo su ji shirin hantsi, su ji Faransa, su ji Jamus, su koma su ji shirin hantsi na America. 8:30 an tashi sai a buɗe, sai su faɗa. Yanzu tun wannan shidan da ya tafi jin America, ya tafi makaranta da kawa'idinsa ko akhdarinsa mana, da wannan zaman da zai a bakin kasuwa. Kuma da yamma ba zai fito ba sai ana hura usul, ana bin sa da bulala. Sai yan banga suna yawo da bulala suna hura usul sannan zai fito. Kuma ya gama kasuwar sai ya tsufa, kuma ya tsufa ba ko kobo, sai da kama kama zai dinga cefa ne. Gashi kuma ya watsar da yarintarsa a banza, bai tara komai a duniya ba, bai aje komai a lahira ba, ba komai a nan, ba komai a can. Ya haga original asara ne. Allah kiyaye. الحديث 59، حديث نهم سندترى. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل في الجماعة تضاعف على صلاته في بيته وفي سوقه 25 ضعفا، وذلك أنه إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم خرج إلى المسجد لا يخرجه إلا الصلاة، لم يخط خطوة إلا رفعت له بها درجة وحط عنه بها خطيئة. فإذا صلى لم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه: اللهم صل عليه، اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، ولا يزال في صلاة ما انتظر الصلاة. Yace aka wa hadisi daga Abi Hurairah ta Allah kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: salatul rajuli fil jama'a, sallar mutum a tare da liman, ma'al jama'ati, wato tuda'af, ana lillinka ta cikin daraja da kima, ala salatihi fi baitihi, a birbishin sallar da yayi shi kadai a gidansa, wa fi suqihi, ko a wajen masana'antarsa, 25 dhi'fan, riɓi 25. Wancan daraja kuga akwai kamacece ne akwai, amma akwai bambanci. Wancan ya ce sallar mutum a cikin jama'a Ta fifici sallarsa shi kadai da daraja 27. Kun ga daraja aka ambata a can ko? Nan kuma aka ce ta fifice ta wajen matsayi da ɗaukaka da linki 25. Shi kuma za a linka ma matsayin sallan, ladan sallan sai an ninka ma ita linki 25. Sannan kuma darajar ka kai ɗin karen kanka sai an ɗaga ta zuwa daraja ta 27. Ka fifici wancan mai mutum ɗaya. Ina fatan mun gane. Wa zalika annahu idza tawadda'a, ya ce wannan yakan samu, wannan farlar takan tabbata ga mutum ne, shine farlar da za a ninka ma darajarsa da ladansa ribi 25 ɗin nan, takan samu ga mutum a lokacin da yayi alwala, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata alwalarsa, summa kharaja ila almasjid, sannan ya fita zuwa masallaci, la yakhrujuhu illa sala, da niyyar ba abin da ya fitar da shi sai sallah. Kana gida lokacin sallah yayi, kamar ƙarfe 1 tayi, ko ƙarfe 3:30, ko ƙarfe 3 da daidai, ko ƙarfe 6, ko ƙarfe 7, lokacin sallah ya matso jiki, tun ma kafin a kira sallah sai ka je kai alwala, ka kyautata alwala. In an ce kyautatuwan alwala, tun daga kyautatuwan tsarki ne, tun daga kyautata tsarki da kyautata ita alwalar da ka'idojinta. Sannan kuma ka fito daga gidanka da niyyar tafiya masallaci. Ba bara in je majalisa in zauna in lokacin sallah yayi in faɗo masallaci ba. Ina fatan mun gane. Akwai mai fitowa masallaci yayi alwala sai ce bara in tafi majalisar mu in zauna, dama da alwalata da an kira sallah in tafi. Wannan baya ciki. Da niyyar tafiya majalisa ya fito. A'a, ya fito daga gida babu abin da ya fito da shi sai niyyar tafiya masallaci. Haka annabi ya ce, la yakhrujuhu illa as-salah, ba abin da ya fito da shi sai niyyar wannan sallar. Lam yakhtu khutwatan illa rufi'at lahu biha daraja, ya ce babu wani taku ɗaya da zai taka tun daga fitowarsa daga gidansa har ya ƙaraso masallaci, babu wani taku da zai taka yana ɗagawa yana takawa, face duk ɗagawa da takawa sai an shafe masa, sai an ɗaga, illa rufi'at lahu daraja, sai an ɗaukaka darajarsa. Kaga farlar tana da yawa. Ga kuma wancan daraja 27 tana jiransa, ga wannan linki 25 din yana jiransa, sannan ga kuma darajarsa da ake ta ɗaɗɗagawa duk taku. Ina a ce taku 100 kake kafin ka zo masallaci, ko taku 200, ko taku 50, ko taku 20, eh? To duk ɗagawa da sauƙewa sai an ɗaga darajarka. Kuma duk ɗagawa da sauƙewa, wa hutta anhu biha qati'a, sai an goge wasu kurakuranka. Dukkan wani laifi wanda yake tsakaninka da kai da Allah, duk girman sa, karkai tunanin hanyar ka ta zuwa masallaci ba ta goge ma wannan laifin. In dai tsakanin kai da Allah ne, matukan laifin ba shirka ba ne. Karkai tunanin takunka zuwa masallaci baya zama sanadiyar goguwar wannan laifin, duk girman sa, in dai tsakanin kai da Ubangijinka ne. Kuma ga ɗaguwar daraja. Yace kuma fa'ida salla, a wannan halin idan mutum ya zo masallaci sai yayi sallah, lam tadhalil mala'ika, ya ce mala'ikun Allah bata gushe ba, tusalli alaihi, tana ta masa addu'a, ma dama fi musallahu, matuƙar yana nan a wajen da yake sallah din. Sa nake faɗa abin da kuke a masallacin nan, mutum sai ya kira sallah kuma sai ya fita waje, ko kuma da na hana sai aka daina fita din, sai a kira sallah kuma sai a je a kama windo a tsaya, ba za a zauna a yi zikiri ko a yi lazimi ba. Ko a kira sallah sai a koma gefe kuma a kalli yamma ana fira. Akwai abubuwa na alkhairi da yawa da ake mutum yake rushewa kansa. Kana shigowa masallaci ka tabbata kawai account ɗinka ya fara reading. Kalli alƙibla kai ta zikirin Allah. In ma baka iya kowane zikiri ba, kalli alƙibla kai shiru, su mala'iku suna yi maka, in ji Muhammadun Rasulullah. Ce mala'iku suna yi maka, kana zaune a wannan wajen sallan naka, mala'iku ba su guje ba suna maka addu'a. Ma dama fi musallahu, matuƙar masallacin yana wajen sallarsa, zaka yi suna ce Allahumma salli alaihi, Allah kai masa salati. Kai ba kai mala'iku suke cewa Allah ya maka salati, wato ya rahamshe ka, ya ji kanka. Allahumma ighfir lahu, Allah kai masa gafara, ga can a zaune, ya Allah ka gafarta masa. Allahumma arhamhu, Allah kai masa rahama, gashi a zaune a wajen ibada yana sauraron lokaci ya ma ibada, ya Allah. Wala yazalu fi salatin, bai gushe ba zaman da yake a cikin masallaci yana zaman sallah ne. Ko a idar da sallah ka zauna a masallaci, matuƙar ba fi da kake ba, wani shirme ba, in dai kana zaune kana zikirinka ko ka sa alƙibla a gaba kana tuna girman jalalan Allah, to mala'iku ba za su gushe da yi maka wannan addu'ar ba. Kuma bai gushe ba ana rubuta man ladan yana sallah, yana sallah. Man tadara sala, matuƙar ya zauna yana jiran sallah ta zo. Matukar mutum ya shigo masallaci yana jiran lokacin sallah yayi ai sallah, mala'ikun Allah ba ta gushewa suna masa wannan addu'a din, suna cewa Allah kai masa gafara, Allah kai salati gare shi, Allah kai masa rahma, har a zo ayi sallah. In ka tashi ka fita shikenan, wannan ko falalar ta tsaya sai ka dawo. In kuma ka idan da sallah ka zauna a inda kai sallan kana ta zikiri, su kuma za su ta maka wannan addu'a ne. Kaga ashe babu abin da yafi zaman masallaci alkhairi ga musulmi. Ya kake ganin a yanzu an maida mana zaman masallaci kamar zama kan garwashi? Mutum ya yi booking ɗin inda zai je kafin liman ya sallame. Ana zaman tahiya, kafin a sallame ka yi booking ɗin inda za ka tafi ba. Da Allah, haka ne ko ba haka ba? Ana zaman tahiya, mutum ya yi booking ɗin inda zai tafi kafin a sallame, kuma ya tabbata duk inda zai je bai kai inda ya bari ba. Sunan wajen da zai tafi kasuwa, sunan wajen da zai tafi ofis, a bari duk wajen neman halal ne. Amma ba kuma asararre mai barin masallaci ya tafi majalisa ya kama fira. A wannan majalisar ba sai yake ba, ba sayarwa yake ba, kawai zaman kashe wando, kuma ba zai iya minti 10 a masallaci ba. Har gwara in ofis ne ko kasuwa za a ci shi ma halal ne kasuwanci. Ina fatan mun gane. To amma an mayar masallaci kamar ana zaune akan kaya, da an ce assalamu alaikum, da yawa wasu tasbihin nan da ake yi ba a yi. Wanda bai tasbihi ba, yaushe kuma zai ƙaro wasu abubuwa wanda wannan tasbihin Annabi ya koyar da shi, ya ce a yi shi bayan an idar da sallah? To yaushe kuma za ka iya ƙarowa da wasu abubuwa na alkhairin da ba laifi ba ne yin su bayan sallah, wanda zaman ya tasbihi bayan an gama sallah ba zai iya ba? Su Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yarji'u salam, tabarakta ya zal jalal wal ikram, su ayatul kursi, su falaki da nasi, su la ilaha illa wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, qul huwallahu uku in asba ne ko magriba, in azal la'asar ne kuma qul huwallahu kafa ɗaya, falaki ɗaya, nasi ɗaya, subhanallah subhanallah 33, walhamdulillah alhamdulillah 33, Allahu akbar Allahu akbar 33, sai ka cika la ilaha illallah wahdahu la sharika la 100. Duka wannan ana yin minti 2. To wanda an sallame kawai sai ga ya miki, in mai ƙoƙari ne yana tsayin yana tafiya yana haka, eh, ya ba alƙibla baya yana fita, kar a kalli duniya baya nan. Kuma in ya fita kawai bakin kwalta zai je tsaya kawai haka, ko ya zauna, ko ya tafi kasuwarsa, ko ya tafi ofis ɗinsa, ko wani abinsa na duniya. Ka tuna ɗan uwana, kwana da wuni yana da awa 24. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kowa yayi wa kansa hisabi kafin a masa. Ka ƙirga awanni 24 nan, nawa ne ka bar wa duniya, nawa ne ka bar wa lahira? Da sallan asbahi, ɗauke ta tun daga ɗaukan buta zuwa assalamu alaikum, ba ta minti 30 in ka isa. Ba kowa yake ba ta minti 30 ba. Yayin da liman zai riƙe ku sallan asuba, a ce zai awa ɗaya ana sallah, za a watse a bar shi kaɗai a masallacinsa.
To a bari wannan, Annabi dama ya tsawatar akan tsawwalawa mutane a cikin karatu. Ya tsawatar, amma ba ta minti 30 already, tun daga ɗaukar buta har zuwa masallaci, har nafilan da za ka yi, har jiran sallah. Ba azahar minti 30, ba la'asar 30, magriba ba 30, isha'i ba ta 30. 30 so nawa? So biyar ko? Kana da minti 150 ko? Awa 2 da rabi. Awa 2 da rabi. Ina awa 21 da rabi? Ina awa 21 da rabi? Lissafa da kanka dan uwana, komai lissafi ne. Salloli biyar ka ba su awa 2 da rabi. Wannan fa ba kowa yake iya ba da awa 2 da rabin ba fa. Duka sallar fa mai ƙoƙari ne yake ba ta minti 15 biyar ba. Eh, mai ƙoƙari ne yake iya ba wa kowace sallah minti 15. To mun ƙara ba ta minti 30 30, kana da awa 2 da rabi. Ina awa 21 da rabi ta tafi? Awa 1, awa 21 da rabi, ware awa 8 na bacci, tunda shi ma yin sa lafiya ne. Ina awa 14 da rabi ko? In mun cire 8. Ina awa 13 da rabi? Neman abinci halal ne, kasuwa. Ita ba nawa za a ware mata? Ware mata 8. Ai ana son kasuwa. To ina awa 5 da rabi? Kasuwa ko ofis ko wani aiki, ware mara awa 8. Ina awa 5 da rabi? Wannan awa 5 da rabi ita ce aka rarraba ta fa, Facebook ya ɗauka, TikTok ya ɗauka, WhatsApp ya ɗauka. Kuma saboda rinto WhatsApp da Facebook da TikTok da waya sun shigo cikin na kasuwar sun iba. Sun shigo na bacci sun iba. Sun shigo na bacci sun ɗauka. Kai har na sallar ma ba su bari ba, sun ɗauka a wannan awa 2 da rabi. To kaddara kasuwar ka ware mata awa 8. Dawo kanta. Ko ofis ɗin ka ware mar awa 8. Mai cika ka'ida kenan. To a 'yan kasuwa da suka ware kasuwa su awa 8, 8, 8, 8, 8, 8, 8, a mutum 700,000 sun zama masu kuɗi? A mutum 1000 bai fi mutum 100 ne suka yi kuɗi ba. Shi ma kuɗin irin na ƙauye, irin na kasuwar ƙauye. Kuɗin da bai kai zakar wani hamshakin ba. To dawo lahira da tafi komai tsada. Ita ka bawa awa 2 da rabi. Mai awa 8 har yau awa 8 ɗin wata rana sai ka bi da ka samu na cefanen yau. Sai ka bi da ka samu na cefanen gobe. Kuma ita ka ba awa 8. To me tunaninka da wacce ka ba awa 2 da rabi lahira? Kuma ita wannan da ka ba awa 8 ɗin Allah ya tsine mata. Duk Qur'ani daga Bakara zuwa Nasu ba inda Allah ya yabi duniya. Ba a yabe ta ba ko a harafi ɗaya. Duk inda aka ambace ta Allah kushe ta yake, kushe ma'abotanta yake, umarni yake baka ka nesance ta duniyar. Ka bata kuma awa 8 kuma bata samu ba, duk da wulakantatta ce ita. Ita kuma mai alkhairin da Allah yake yabawa, yake kamba mata, yake tallata ma, ka bata awa 2 da rabi, kuma ita ce mai tsadar. Mai arha ba ta samu awa 8 ba, ya za a yi mai tsada ta samu awa 2 da rabi? Wallahi ku yi wa kanku lissafi, ko in ce mi wa kanmu lissafi. Ka ringa tantance awoyinka na wuni, ka gane cewa me ya fi rinjaye, aikin lahira ko aikin duniya. Minti nawa ka ware wa Alƙur'ani? Minti nawa ka ware wa nafila bayan sallan farilla? Minti nawa ka ware wa zikirori bayan sallah? Minti nawa ka ware wa ayyuka na zumunci? Minti nawa ka ware wa sauran ayyukan alkhairi? Duka da wannan ake tarkatowa a samu a cika. Ko TikTok ɗin za ka hau, ko WhatsApp ɗin za ka hau, ka tabbatar awoyin da kake ɓata a online mafi yawanci sun fi tafiya a alkhairi. Ka tabbatar da haka. Ka tabbata in an haka akan TikTok kana kan gidajen da ake karantarwa ne. Ka tabbata in ka hau kan Facebook za ka je ka duba labarai, karatukan malumma ne. Ka tabbata in ka je ka hau kan WhatsApp ɗinka kana buɗe gidajen da ake turo voice na malumma ko bidiyoyin malamai da suke karantar da mu.
Ka tabbata status kake dubawa na masu ɗora abubuwan ƙaruwa, ka tattaro duk ladan. Amma matuƙar ka fada TikTok ka tafi gidan rawa, eh, ai akwai gidan rawa a TikTok ɗin ma. Kana fada TikTok, in ka wuce gidan rawa, daidai kake da wanda ya je aka yi rawar da shi a can. Kamar yadda in ka fada gidan karatu, daidai kake da wanda aka yi karatu da shi. Kana fada TikTok ka fada gidan tsiraici, daidai kake da wanda ya tsiraicin, za a ba ku zunubi iri ɗaya. Don Annabi ya tsine, ya ce Allah ya tsine wa mai nuna tsiraici da mai kallon tsiraici, in ji Muhammadun Rasulullah. Kana fada gidan tsirara, daidai kuke da masu tsiraicin, duk tsinuwa Allah ce. Saboda haka mu kiyaye wannan wayar ta hannu, alkhairi ne da sharri a dunkule waje ɗaya. Kuna tare da ni? Saboda haka mu yi ƙoƙari wannan awoyi 24 mu rarraba su ta yadda za mu ringa lissafawa kullum, ka san ina ka watsar da su. Babu wani awa ko wani minti ko wani sakan da zai wuce a ce dawo kai carry over, ba zai yi ba. Idan wani minti ya zo ya buga, ka ce astaghfirullah, ka ribace shi. Idan wani minti ya zo ya buga, kai ashar, kai asarar wannan mintin. Idan wani minti ya zo ya kama, ka kalli zikiri ko kai zikiri ko ka kalli Alqur'ani ko karanta Qur'ani, ka ci ribarsa. Idan wani minti ya zo ya kama na agogo, kai kalli batsa ko kai aikin batsa ko kai kalmomin batsa, ka yi asararsa, ba za a dawo ma da shi a ce maimaita ba. Sai ake so kowane sakan ka tanadar da abin da za ka yi a cikinsa na alkhairi. Kuna tare da ni, yan uwa? Allah ka sa mu dace. الحديث 60، حديث 60، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أثقل الصلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر، ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا، ولقد هممت أن آمر بصلاة فتقام، ثم آمر رجلا فيصلي بالناس، ثم أنطلق في رجال معهم حزم من حطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة، فأحرق عليهم بيوتهم بالنار. Daga Sayyidina Aba Hurairah, daga Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce mafi nauyi daga cikin salloli a wajen munafikai, sallar da take bawa munafikai wahala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce sallar isha'i da kuma sallar asbahi. Salatul isha'i wa salatul fajri, ya ce tana da nauyi a wajen munafikai. Kuma ko yanzu haka ne. Ka zo da daddare ana Champion League, ka ga munafikai, wani baya yin sallar sai ya dawo daga gidan ball, ko kuma ya zo ya yi ta a tsatsaye gagagagaga kawai ya tafi, saboda kar a take baya nan, ko kuma ba garanti in an take ba za a take shi ba. Sai je ki yin sallar ya tafi, kuma a ci shi ya dawo da bakin ciki, Allah sa ma bai ci tuwon dare ba. Mun gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi girman sallah wajen nauyi mai wahal da munafikai, sallar isha, ya ce da sallar asbahi. Kuma haka ne, za a ga cewa idan azumi ya zo munafikai suna cika masallaci da asuba, da Ramadan ya wuce sai ka rasa ina suke. Haka sallar asuba, haka sallar isha'i. Farkon azumi a ringa cikawa, ai tarawihi, ai tarawihi na tai. Inda azumi ya kai 10 sai ga walla daga liman sai ladan ake tarawihi, duk an gudu. Sai manzo Allah ya ce law ya'lamuna ma fiha ma fihima, da munafikai sun san alkhairin da yake cikin asbahi da isha'i, ya ce la tuhuma walau habawan, da sun zo mata ko da jan ciki, ko gurgu ne kai, da ka zo mata kana jan ciki a kafa, ko baka da lafiya, inda zaka iya motsawa ka taho, da ka zo isha'i ka zo asbahi ko da jan ciki, da ka san alkhairin da yake cikin ta. Walaqad hamamtu, ya ce Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika na himmatu wani lokaci An amura bi salati, in ba da umarni da yin sallah, fatuqamu, sai an tsaye da sallar, an tada sahu. Summa amura rajulan fa yusalli bin nas, sannan in umarci wani in ce wani zo ka ja mutane sallah. Ce na kusa in himmatu in aikata haka. Duk tausayi na manzon Allah. Yace na himmatu in aikata haka, sallah isha'i ta zo ko kuma lokacin sallah ya zo, in umarta cewa a tada sallah, sai an tada sallah sai in ce wani ya zo ya ja sallah. Yace ni kuma in tafi, summa antaliqu fi rijalin, in tafi tare da wasu mutane, ma'ahum huzamun min hatbin, tare da su akwai kiraren itatuwa. Mun gane ko? Ila qaumin, in tafi zuwa majalisar dabo daba daba ta mutane wanda la yashhaduna sala, ba sa zuwa sallah, in sa su, fa uharrika alaihim buyutahum bin nar, in sa a kona gidajensu. Kaji ba tausayi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda muhimmanci sallah, ya ce na kusa in ba da umarni cewa in har lokacin sallah yayi, in ɗauki wata jama'a a kwaso kirare na itatuwa, mu kewaya duk inda ake daba daba da ba sa zuwa sallah, suna ji ana sallah ba za su zo sallah ba, ce in yi umarni a ƙona su da gidajensu saboda mahimmancin sallah. To kaga jiya mun yi wani abu, akwai wani gida a nan arewa da mu, in ana sallar magriba suna kaɗe-kaɗe suna fati ba sa tsayawa, kuma gidan musulmi ne. To abin ya ɗan fara ɓata mana rai. To jiya sai na kira wani, sai ya gaya mun gidan na waye ne. To sai na kira shi ainihin mai gidan, na ba shi shawara, na ce ba mu hana ai biki ba ko wani abubuwa, amma muna ba da shawara in lokacin sallah ya dinga tsayawa. To kaga kuma na ga sun gyara, tun da yau da magriba ba su yi ba har muka idan da magriba, sai yanzu an ji sun bubbuga, yanzu kuma sun ji an fara kiran sallar isha'i, kaji sun kashe yayi. To haka ya kamata a yi. Wasu kuma suna can suna sunuka ana sallah, ko wasu suna table tennis, wani yana gidan ball, wani yana wasu abubuwan da babu amfani, la yasmin wa la yughni min ju. Abin ba wani amfani da zai bashi duniya da lahira, amma ba zai bashi ya zo sallah ba. To irin wannan ne Annabi ya ce ya kusa ya ba da umarnin a je a ɗauki kiraren itatuwa da wuta, a je a ƙona gidajensu, saboda ana sallah suna wasa, ko ana sallah suna fira a majalisa, ko ana sallah suna wani aikin banza. Wanda ka sallar duk wanda ya kansa yawa. Allah sa mu dace. Na auka za mu kare babin ma bai karu ba, a lokaci yayi mana. Amin da shahida kuma da 20 ake shiga ko? Kaga za a kira sallah, mai sake alwala zai sake. Za mu tashi hadisi na 61, ku riƙe mana. Za mu tashi hadisi na 61 insha Allah. Ba tambaya? To, sallu ala nabi. Allahumma.